Ganin irin halin dattako da faɗi tashin da yake yi wa al'umma ya sa al'umma suke ta kira da Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe da ya fito takarar sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya a shekara ta 2027. Wanda haka ne ya sa wasu daga cikin irin waɗannan matasa maza da mata suka fito daga ƙananan hukumomin Gusau, Bungudu, Tsafe da kuma Maru domin wayar da kai da kuma yayata ayyuka da manufofinsa ga al'ummar yankin Zamfara ta Tsakiya. Wanda suka kafa ƙungiya mai suna Katukan Tsafe Youth Mandate Zamfara Central Zone, wanda suka yi taron su na farko tare da miƙa takardun tabbatar da jagorancin ƙungiyar shugabanni na ƙananan hukumomin Zamfara ta Tsakiya huɗu da ke yankin. A wajen taron an gayyato shugaban ƙungiyar Honorable Babangida Damba, wanda ya yi jawabi akan manufar ƙungiyar da kuma abin da za su sa a gaba.
Shidda na makasudin cewa wannan ƙungiya Katukan Tsafe Youth Mandate Zamfara Central. Kalma ta Youth Mandate, matasa ne kamar yadda muka kira suka ga yiwuwar dacewa da irin ayyukan da suka ganin Katuka yana yi na alheri. Duk wanda ya san mai girma Katuka, 2011 lokacin da mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya yi takarar gwamnan jihar Zamfara, shine mutumin da aka tabbata aka ga zaman shi dattijo cewa ya zo ya jagoranci al'ummar Central domin ya yi takarar sanata. Daga bisani kwana 2 a yi primary election, Allah ya kawo abin da ya kawo, ya kaddari cewa ba Injiniya Abdullahi Abdulkarim Katukan Tsafe zai yi takara ba. Da yake duk wanda ya san injiniya mutum ne wanda yake very calm, yana da natsuwa, kuma bai ɗauki dama yana takara ba ne don wani abu, ya ɗauka yana yin ta ne saboda kiraye-kiraye da al'umma kamai na ganin irin abubuwa da yake yi na assasa harkar Central ma da jihar Zamfara ga baki ɗaya. Kowane lokacin mutane na damu da cewa ya zo domin ya yi wannan takara. So kuma da yake Allah ya sa yana da biyayya ga wannan lokacin da aka kai ƙarshe cewa ba shi zai yi takarar nan ba cikin kwana 2, bayan duk wahalolin da aka daɗe ana ɗauka ana yi kan harkar assasa tahiya ce, kuma ya ce babu komi, haka Allah ya ƙaddara. Kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya ci gaba da harkar tallafa ma al'umma da yake yi, bai bari ba. Tun daga wannan lokacin da ya wannan takarar 2011 yake ɗauke da al'umma, bai taɓa ganin cewa saboda bai samu takarar nan ta Central da mutane ka son ya zo ya yi ba, kuma bai fasa ayyukan da ya kai na alheri ba. So muka ga kowace lokacin 2011 muna cikin waɗanda muka yi tare da shi, kuma mun ga ya ɗauko ayyuka da yawa waɗanda yake ta yi na taimaka ma al'umma, especially maza, matasa da mata, kama da sponsoring ɗin yara waɗanda adda ƙaramin ƙarfi zuwa ga makarantu tun daga firamare har zuwa ga secondary har zuwa ga universities. Yana iyakar ƙoƙari ne, kuma yana ƙoƙari kowane lokaci irin hidima in ta tashi ta mata waɗanda babu ƙarhin da za a auret, shi ma yana iyakar ƙoƙarin shi. Harkar masallatai, islamiyoyi, yana iyakar ƙoƙarin shi. Harkar marasa lahiya yana iyakar ƙoƙarin shi. Sai muka ga cewa wannan ƙungiya ta daɗe tana fafutuka kusan tun 1999, me zai hana wannan bawan Allah mu ƙara kira gare shi da ya dawo waɗannan abubuwan da yake yi na alheri, idan Allah ya ba shi dama, idan muna da yawancin rai, ya hito wannan takara ta sanata, to muna tabbatar muku maza da mata kowa sai ya yi san barka da wannan dama da ya samu. Na farko, mutum ne mai ilimi wanda duk inda zai zauna ya yi wakilci, zai yi wakilci ne kan al'umma. Kana daga cikin kyawawan ɗabi'un shi, mafi akasari 'yan siyasa akwai mutane da yawa inda zaki ga in sun yi magana sai ka ji an ce magana 'yan siyasa. Tsakanin da Allah, Katukan Tsafe, duk wanda tun daga group da muka buɗe na wannan ƙungiya, kowane lokaci za ku je ana san barka game da wane ne Katukan Tsafe. Mutane kowa an ya ji hulɗa ce sai ya ce sai inda ƙarfi ne ya ƙare. To saboda haka muka ga cewa ayyukan nan da muka ga yana yi na alheri, ita ma wannan ƙungiyar za ta ɗauki nauyin wasu abubuwa da za ta yi domin ta taimaka ma mai girma Katukan Tsafe Kan ayyukan shi da alheri kan a ƙara faɗaɗa su zuwa waɗanga local government guda hudu. Daga ciki ayyukan da wannan kungiya za ta yi, insha Allahu, time to time za mu yi lokacin da za mu ziyarci asibiti. Ina tunanin insha Allahu Asabar mai zuwa, by this time around, kila muna cikin General Hospital ta Maru Local Government domin mu duba gado by gado, domin mu tallafa ma marasa lahiyan da ba su da lahiya. Dama wannan aiki yana cikin aikin da Katuka yake waɗanda bai ma son a san yanayin su. Ni ce to, duk abin da mutum yake, in dai dama don Allah mutum yake yi, ba laifi ba ne. In kuma yana yi ma don mutane, shaidun duniya shi an na lahira, ba laifi ba ne don mun hito da sunan ƙungiyar shi mun tai domin a taimaka ma mutane. Akwai lokacin da muke so mu ziyarci primary school waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi domin su ma tallafa musu da kayan karatu. Akwai lokacin da muke so mu ziyarci masallatan Juma'a domin kowa ya san istila'in da ke faruwa a jihar mu na insecurity, domin su ma mu samu mu kai musu tallafi, wanda insha Allahu wannan tallafin idan aka kai musu domin su yi addu'a ta neman jihar Zamfara ta zauna lafiya, da especially waɗanga local government din waɗanda muke mishi fatat ya wakilta zuwa 2027 in Allah ya muna aron rayuwa. Saboda idan kuka lura, wannan insecurity din da ke faruwa yana faruwa ne a local government din Central. In aka ce Gusau, Bungudu, Tsafe, especially ma Tsafe, abin ya yi kamari ma Tsafe, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To samun jajirtacce irin Injiniya, ina da tabbaci irin su za su yi tsaye domin federal government ta yi iya ƙoƙarin ta, duk abin da ya kamata ta yi na bada gudunmuwa, to zai iya kai yin shi na ganin cewa jihar shi ta Zamfara da kuma wannan yanki na Zamfara Central ya zauna lafiya. So a takaice, ina ganin makasudin da ya samu ka assasa wannan kungiya kenan, ba don komi ba, ba ma magana ba ta siyasa. Yanzu ba magana siyasa aka yi ba. Lokacin siyasa in ya zo kuma za mu hito da wasu abubuwa waɗanda idan mun yi su to za a ce siyasa mun ka hito za mu yi. Amma dai muna so mutane su sani, shi yasa suka gani ma ga logon da muka sa Katukan Tsafe Youth Mandate, ba mu sa wani abu da ya shahi jam'iyya ba, saboda taimakon muna so mutane su gano ba wai harka ba ce ta jam'iyya. Duk wanda yake da alaka ta a taimaka mashi, wannan kungiya ta Katukan Tsafe, wannan Youth Mandate din za ta taimaka ma kowa bai ɗai. Ba magana ko APC kake ko wani irin abu kake, in dai ka cancanci mu taimaka maka. Shi yasa ko shigar da za mu yi insha Allah Maru sati mai zuwa, babu ruwanmu da wani ƙididdiga shin wannan da an kwanci asibiti da wani abu ya kai, babu ruwanmu. Za mu shiga mu yi wannan aiki don mu yi tawassali da shi bukatocin da muke mawa wannan bawan Allah Katukan Tsafe fata Allah Ubangiji ya tabbatar mana da su ta bakunan wa'annan kyautatawa da muke ma mutane. Dama Allah ya ce ya rahamukum man fil ardi ya rahamukum man fis sama. Duk lokacin da ka rika na ƙasa gare ka, Allah ya ce shi zai rika maka. A takaice, muna fatan wannan kungiya kamar yadda muka fara ta yau, Allah Ubangiji shi kare haɗarin da ke cikin wannan tafiya, alherin da ke ciki Allah ya sada mu da shi. Allah ka kau da shi ɗan duk wani wanda zai kawo wani akasi ga wannan tafiya, Allah Ubangiji shi muna nisa da shi. Duk wanda ya shigo da wata manufa wadda ba ita muka nuhi bari ya bata mana tahiya, so Allah Ubangiji ya muna katangar tsari da shi. Muna roƙon duk wanda a cikin wannan tafiya, Allah Ubangiji shi haɗa shi da alherin da a cikin wannan tafiya. Akasi Allah ka nisance mu da shi. A madadin ni kaina shugaban wannan tafiya da EXCO ɗina da coordinatoci na local government da duk wanda Allah ya ba iko ya zo nan wurin, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haka zalika, an gayyato shugabanni na ƙananan hukumomi huɗu da sauran shugabanni suka bayyana za su jajirce wajen aiki tuƙuru don ganin an kai gaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai iko akan kowa da komi, wanda ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci. Sannan kuma ina ƙara godiya ga ainihin coordinator na wannan tafiya da ainihin membobin shi na ganin muhimmanci na da suka ɗauko ni a garin Gusau, wanda ba ni kaɗai ba ne, suka ga na dace da a bani coordinator na wannan tafiya. Wannan ba ƙaramin karramawa ba ne, ina godiya da wannan. Abinda nake son in faɗa a nan shine, Ita tafiyar Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe tafiya ce wadda kowane a ɗan asalin jihar Zamfara, wanda ba ma wanda a wanga yankin na Zamfara ta Central ba, yana da buƙata da wannan tafiyar, don mutum ne wanda ya san darajar mutane, wanda kuma yake girmama mutane a kowane lokaci. Saboda kusan in ce ni Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe ban taɓa wata mu'amala da shi a siyasance ba, amma akwai mutanenmu da muke mu'amalar siyasa da su turu su ni shan shi. So in mun ka tafi Abuja ko Kaduna muka haɗu, irin yadda yake nuna mu'amala ta, yadda muka gaisawa da mutunta ni kamar wanda ma mun shekara 20 tare da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin babbat nasarar da Injiniya Abdullahi Tsafe ya samu, wanda duk wanda aka ce ma Injiniya Abdullahi Tsafe, ban taɓa jin mutum guda ba wanda ya kawo wata magana wadda ba ta alheri ba game da shi. To bisa ga wannan, ana son kowane mutum ya kasance irin shi. Shi yasa lokacin da aka tuntube ni da wannan tafiya, akwai tafiya da dama da aka neme ni in zo in yi, in ce ina da shawarwari, amma wannan ana sallama man amsa kira kuma ni yadda da wannan tafiya. To saboda haka nan da ƙarshe abin da nake son in faɗa mana a nan shine, ita wannan tafiya dai an same ta dai tafiya ta mutanen kirki, tun daga waɗanda sun ka asa tafiyar da kuma shi wanda ake son a yi tafiyar don shi, domin na tabbatar duk wanda ya wannan tafiyar insha Allah ba zai yi da na sani ba. Sannan ita kuma wannan tafiya, kamar yadda shi coordinator ya yi bayani, tafiya ce aka buɗa wadda tana kamar irin foundation ne bisa ga irin halayen shi da abubuwan da yake yi na alkhairi ga al'umma, wanda shine Babangida suka yi wannan tunani na ganin cewa tunda su ma suna da damar da za a iya zakalo mutane masu muhimmanci irin mutanen da aka haɗa nan wurin, domin shi ma a bashi goyon baya, saboda duk lokacin da aka ga mutum ya zo da wani abu na alkhairi, to kamin shi ya zo da wata buƙata, mutane ya kamata su riƙa mashi cewa a zo a yi wannan abun domin a ciyar da mutane gaba. To ina ƙara tabbatar ma mutane da cewa wannan tafiya a Gusau Local Government mun anshe ta hannu biyu. Sannan inda ma ba a tunanin wannan tafiyar ta kai a Gusau Local Government, insha Allah za mu yi ƙoƙari ta kai. Sannan mu ma a ƙarƙashin Gusau Local Government za mu ga idan mun ga mu ma wani abu da muka iya yi da amincewa wannan gida, tunda abubuwa ne na kai tallafi ga wasu abubuwa, insha Allah mu ma za mu haɗa namu shirarruwa mu gaya mu coordinator, in an ga ya dace mu ma za mu kaddamar da irin waɗannan abubuwan a cikin Gusau Local Government insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mani, ya nuna muna wannan rana na aka ɗauke ni ɗaya daga cikin waɗanda za su tafiyar wannan bawan Allah na katukan Tsafe. To duk da ni gaskiya ban san shi ba, amma dai ina jin suna ne, amma dai ban taɓa gani ne ba. To albarkar shi Babangida Damba, saboda muna tafiya tare da shi gwargwadon iko, shi ne ya ɗauko ni ya sa cikin wannan tafiya. To alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Da fatar ina roƙon Allah ya sanya ma wannan tafiya albarka. Sannan na biyu kuma ina kira ga shugabanni na jiha, don Allah a riƙe amana. Duk abin da ya kamata a yi, a yi shi yadda ya kamata, kada a yi tafiya daga ƙarshe abubuwa su zo a samu matsaloli. Da fatar Allah ya sanya alheri, kuma Allah shi tabbatar da ita yadda ya kamata, kuma Allah shi ba da nasara.
Rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sama'ila Sani Ahmad, coordinator na Tsafe Local Government, wanda a matsayin Babangida na Babangida Damɓa. Babangida Damɓa wanda yana zaune mun sha tafiya da shi ba tun yau ba. Mutum ne haziki, jajirtacce, wanda mun yi tafiya da shi ta amana lokacin da muka yi tafiya da shi lokacin Matawalle. So mun yi tafiya da shi. Bayan haka daga baya kuma ya kira ni na wannan tafiya da za mu yi mai albarka, yake man magana ta katukan Tsafe. Wannan tafiya da za mu yi da shi, na nuna mashi lallai mutum ne jajirtacce kuma haziki, wanda ya yi ayyuka da yawa, wanda tun lokacin da ya riƙa makaman shi, ya riƙa makamai sosai. To, ba abin da zan ce cikin wannan tafiya sai dai Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya tabbatar mana da alherin shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Basiru Lawali Bungudu, coordinator na wannan tahiya ta Katukan Tsafe. Kamar yadda wasu daga cikin ku sun ka sani, wannan tafiya tamu kusan tun wasu huskoki ne daga ciki tun 2010 muka siyasa da su. Kuma tun lokacin mu mun sani Katukan Tsafe mai saukin tallali, saboda sananne ne ga Zamfara, ba wai ga Central ba. Tun da muka ga Alhaji Babangida Damba shugaban tahiyan nan, mun san abu ne mai sauƙi. Muna fata Allah Ubangiji ya aza mu nasara ga wagga tahiya. Alhamdulillah.
Mata na local government guda huɗu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma wannan ƙungiya mai albarka fatan alkhairi, kuma ina ma shugabanmu, shugaba Babangida Damba, fatan alkhairi. Ina mashi addu'a ta musamman don wannan ƙoƙari nashi ne da effort nashi na jawo jajirtattun mutane maza da mata a cikin wannan tafiya mai albarka ta Katukan Tsafe. So ina kira ga mata 'yan uwana, wannan dama ce tamu ta mu zo mu jajirce, mu yi tsaye-tsayin daka, mu jajirce, mu tsaya, mu tallata wannan tafiya ta wannan jajirtaccen shugaba namu Katukan Tsafe. Yana da manufofi na alkhairi ga taimakon mata da ƙananan yara. Dama a hakikanin gaskiya dukkanin tafiya ta mata ce, kuma duk wani ƙoƙari na siyasa ko wani ƙungiya ko wani abu, cikin kashi 100 to 90 gaskiya da biyar ko a ce 90 duk tafiya ta mata ce. To ina kira ga mata mu tashi tsaye, mu jajirce, mu hito, mu mara ma wannan bawan Allah baya ta duk inda ya kamata mu shiga lungu da saƙo mu tallata shi. Ubangiji Allah ya taimake mu a cikin wannan ƙungiya, kuma Allah ya taimake Katukan Tsafe, Allah ya taimake ka, Allah ya
Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana mun haɗu a wannan wuri na kamar da wannan ƙungiya na Katukan Tsafe Mandate. Wannan ƙungiya na farin ciki sosai na tsinci kaina cikin wannan ƙungiya, don muna cikin mutanen da kullum muna ba shi wuta, ya za a yi a yi huɗa ta al'umma, kuma ya ansa kira. Ko shekaran jiya ga Alifa na cewa da suna ƙara ba shi wuta sosai, na ce bai kamata ka yi kwance ba, duk neman da Allah kamar ana Allah ya mashi, kuma ya tsina abubuwa na taimakon al'umma ƙarshen ƙasa, bai son al'umma su jiya. Ya ji an ce an sa cewa ƙungiya, wallahi sai na farin ciki sosai. Kuma mai girma ko ne ta wannan tafiya, Baban Gidan Babarka da ƙoƙari na bisa ga duka yawan ga hudda, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu haɗin kai. Al'umma sai an yi haƙuri, kuma abu in kana yi kana yi, in ba ka yi ba ka yi, ba mai cilasta maka harkar duniya. Muna roƙo Allah yadda Allah kawo kowa na wuri lafiya, Allah mai da kowa gidajensa lafiya. Alherin a cikin wannan harkar Allah sada kowa da shi, kuma Allah ya kawo mana babban rabo, kuma Allah ya kawo mana zama lafiya. Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana a halin wannan gida. Gida mai albarka, gida na tarihi, gida na faɗakarwa. Ina so in yi amfani da wannan dama, sunana Sahura Muhammad, mataimakiyar women leader Central Zone. To, mu dai ba abin da za mu cewa ga mata ille mu ce mu hito mu ba da gudunmawarmu, mu yi abin nan tare da jajircewa da amana da faɗakarwa. Ko banza Gusau Local Government ta mu ce, don ni ina under zone ɗin Maru Local Government, ni 'yan mayanci ce. To ka ku ga Gusau Local Government ta mu ce. In Allah ya so ya yarda, Katukan Tsafe ba zai ji kunya ba. Za mu jajirce, kuma lungu da saƙo za mu shiga mu faɗi manufofin shi akan mutane. Yana son ya taimaka ma mutane, amma alhamdulillahi dama ta samu yanzu. Yan uwana, muna son mu jajirce domin ba mata ke maza ke siyasa ba, mata ke siyasa. So da yawa za ka je jifa ƙuri'a sai ka isko namiji ya ja baya, amma mace sai ta kai.
Komi aka ha maza ha mata sai ta jefa ƙuri'a kamin ta wuce. Kuma in Allah ya yarda, muna da manuhohi matan jihar Zamfara. Muna son mu sanar da ku cewa ku riƙe ƙuri'unku, ita ce manufarku, kuma ita ce za ta kai ku ga inda kuke so, ita ce za ta zaɓa muku abu mafi alheri. Yan uwana, dan Allah dan Annabi, mu ba Katukan Tsafe gudunmawa da goyon baya da ƙuri'unmu. Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka dafa mana, Ubangiji Allah ka yi mana jagora. Allah, yan uwana da annan wurin, idan akwai wata mai mugunyar nuhi, Ubangiji Allah ka cire mana ita, ya kawo mana masu manufofi na gari, masu ƙaunarmu, masu ci gabanmu. Assalamu alaikum rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.